Tun da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Daga yau.
Stephanie!
He must leave this house.
How dare you talk to me in such manner?
Because I am your husband.
Ayyare, ayyare, dama dan kana farke nan mala.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Bintu!
Saratu, yana kin zauna kin yi tagumi. Me yake faruwa?
Ba dole in yi tagumi ba. Ki duba ki ga irin rashin mutuncin da ake mana a cikin gidan nan.
Dan Allah ki yi a hankali kar ta jiyo, ki magana ƙasa ƙasa mana.
Ba ga irin ta nan ba. Dole a ci gaba da wulaƙanta mu. Idan zan yi magana sai ki ce in yi shiru, in yi shiru.
Haba Sa'adatu, me ke faruwa ne?
Ki duba fa ki gani. Wai ɗumame fa na ji na ce babu Jalita bani zan ba wa Madu. Wai babu ya ƙare. Bayan na san jiya da daddare na kalli abincin da ido na ya rage. Kuma na ga kuɗin girkin nan ke kike biya.
Ya isa yanzu dai ki yi haƙuri. Bari in baki kuɗi ku so waina ku ci ke da Madu. Har da Bintalo ma na sama lalle ba ne ta bata. Gashi. Zai ma isa, bari na ba Bintalo ta so mana.
To ni bari in jin ƙarasar da wankin da nake. Amma fa gaskiya wallahi Allah ba zan iya jure rashin mutunci da cin fuskan da babu da take mana ba, gaskiya ba zan iya ba.
Haba Sa'adatu, ai nake koyi mitin tsiya ne dan Allah.
Bintu, me wannan?
Alewa ce.
Yanzu Bintu nan zaki ɗauki alewa sai ki ringa yi kamar wata mara gaskiya? Kin ga irin ta ko? Ke kanki baki gama yadda da kanki ba. Kina ƙoƙarin ki jefa kanki wata irin rayuwa. Shikenan sai ki karɓa. Wai me ma zaki da ita tukuna da kika ɗauka?
Na yanke shawarar in sha ne saboda na ji bakina babu daɗi.
Gashi nan. Amma kin ga irin abin da nake gaya miki. Ya kamata ki zauna ki wa kanki faɗa. Wannan rayuwar da kika ɗauko ba inda za ta kai ki sai tafkin nadama.
Kin ji dai na riga na gaya miki. Ki zauna ki wa kanki faɗa.
Yawa Malam Babauro, me za a haɗa maka?
Ɗantani, na a ƙoshe nake amma na ci 'yar tsala.
Ɗantani, ya za ka ban shayi da zafi haka ko ɗaga kai ba?
Yi haƙuri don Allah Rufa'i, wallahi sha'afa ne ka ɗaga maka.
Haba, zancen yaushe. Dan Allah in za ka ban shayi ka dinga ɗagawa.
Yi haƙuri, insha Allah ba za a kuma.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba Wuro namu.
Dan Bayero.
Alhaji Rufa'i tela namu. Chief tela. Ya gari, ya kasuwa, ya aiki? Madalla. Abokina, salamu alaikum. Abokina.
Ɗantani.
Salamu alaikum.
Dan Bayero yana magana ka shiru.
Babu Wuro, babu ruwanka. Dan ni aka ce mutum ɗan sa ido ne, ko hanya ba na son haɗa da shi.
Baba Wuro, da Allah da Annabi ka tambayo mu. Dan sa ido ko kuma 'yan sa ido? To nake so in ci.
Har kun dawo? Wallahi. Ai na kika bar Bintalan kuma? Na bar ta nan a gurin baba kofan gidan su Lantana. To. Gaskiya wannan ya shiga raina, ni ma zan ci. Gani, ga ke, ga Madu, ga Bintalo, duk a wannan 100. Haba. Me da hukar dan Allah wasa nake miki, ni yanzu na je gurin aiki na zan karya a can. Yanzu Alawiya sai waya ta ce a gaishe. Allah sarki Alawiya mutanen Lagos. Ina ma ina nan da mun gaisa da ita. Koya ta koma yanzu ina son ganin ta. Ni kuma Kandala nake so in gani ko yaya ko ta fara zuwa makarantar?
Iye, ba dai ruwan gidan kika kwashe kika yi wanki da shi ba?
Ruwan da in janyo jiya da daddare in tara da shi ne amfani.
To, saboda kin ebo ruwa shine kike bakin cikin me amfani da shi ko? To wallahi biki isa ba.
Dama yanzu nake so idan na gama shanya wa'annan kayan sai in janyo wasu in tara.
Wato ko wanda ma za mu yi alwala ma biki bar mana ba ko saboda bakin hali irin naki. To wallahi sanki alkafa ki ɗauki guga ki cika kayan gidan nan kaf kafin ki fice ki bar gidan nan.
Baba da na ce zan janyo zan cika wasu.
Oho, sai kin gama dukkan abin da kike yi sannan za ki janyo ruwan ko? Lallai yarinyar nan wuyanki yayi kauri. Shikenan. Ai dai zan gani za ki fitan koko kin zuba ruwan koko biki fitan koko ba za ki zuba ruwan ba. Ina nan gidan ai.
Baba da na ce miki yanzu nan zan jawo in cika. Na rantse da Allah ni ba isa yi min haka ba. Wallahi wallahi. Yanzu ma abin da ni in yi magana kawai da kan ne magana nake ce mun in yi shiru dan kin saba. Dan Allah ki haƙuri ka ta juya abin da ke faɗa. To sai me?
Babauro.
Dan Bayero.
Ka san sai hali ya zo daidai ake abota ko?
Wannan haka yake Dan Bayero.
Haka. To haka za. Bahaushe yana cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne. Babauro, kai nazari akan wannan maganar da na faɗa.
Baba Wuro, dala da Annabi ba ka gama cin taliyar ka ba?
Gaskiya ne.
To dan Allah ka tashi ka bar wajen nan.
Me ya zafi Ɗantani?
To, nan wajen sana'a ta ne, ba wajen wasa ba. In yaro wasa zai sai ya je can.
Gaskiya ne.
To.
Ni kaga. Ɗau kuɗinka kaman canji.
To Rufa'i.
Au.
Rufa'i telan gayu.
Abokina.
Ɗantani, Ɗantani.
Yawa gashi na
Ɗantani. Da Allah haɗa mun.
Yawa Rufa'i. Akwai wani sabon yadi zai na kawo. Yawa.
Ɗantani. Da Allah haɗa mun shayi ka samun madara rabin gwangwani. Ka ɗauki ban biredin 70 sai ka samun bota a ciki ta 50.
Da wuyar zama.
Magana fa nake yi ma kai mun banza. Ko da yake ni ma ya duda ni. Sai ka ce dole? Shayin nasa fa ba zamzam ba ne. Zan tsaya ina takura kaina kuma abu da yawa mutuwa ta shiga kasuwa. Ba fa shi kada yake sai da shayin nan a garin nan ba. Dama taimaka man zan yi a matsayin sa na amini na. Wajen Hambali mai shayi zani. Eh dan Babaura kaga tafiya.
To, Allah sa.
A tashi lafiya. Madalla.
Ɗantani.
Ka rabu da shi ko wajen uban Hambali zashi ya je, ni dai na fita daga sabgarsa.
Ɗantani, kai da ɗan Bayero fa aminan juna ne.
Ni ba amininsa ba ne, ya je can ya nemi amininsa.
Ka san gaba dai ba kyau.
Bushe.
Yawwa.
Sannu.
Ina fata dai akwai ruwa a ban ɗakin nan.
Eh, akwai, don na sa yanzu an sake kunnuwa.
Yawwa. Yayi kyau. Wallahi baki ji da na ji daɗin training ɗin nan ba yau. Sai na ji jiki na saka yau. Ya kamata ke ma ko da sau ɗaya ne ki ɗan riƙa fita da weekend. Eh? Gashi nan kullum sai ƙara adin kike yi.
Ina zan iya?
Za ki iya mana, me zai hana ki? Ai wallahi ka fara kwana ɗaya, biyu, uku, ina tabbatar miki da cewa duk wannan ƙibar taki sai kin ga ta ragu.
Wata rana na gwada. Amma in na ga taka ƙibar ta ragu.
Ni yanzu wa zai ganni a haka ya ce da haka nake? Ai ina tabbatar miki da cewa a 'yan kwanakin da suka wuce duk wanda ya gani yanzu ya gani, ko ke shaida ce, kin san cewa na zabge.
Shikenan, ka zabge ko kuma ka ƙaru. Yanzu dai a bar wannan maganar. Akwai muhimmiyar magana da nake so mu yi da kai idan ka fito.
Wace magana ce kuma?
Maganar Ibrahim da Bintu mana.
To yanzu da ki dakata tukuna, saboda har wani tiriri nake ji, ki bari in na shiga na watsa ruwa na fito sai mu yi maganar. Kuma dan Allah kafin na fito ki dan haɗa min ti.
To shikenan. Sai ka fito.
Baba, da ni zan tafi wurin aiki.
Wai ke wannan aikin da kike ta zirga-zirga zuwa suna biyan ki kuwa?
Suna biya na mana.
Yanzu suna biyan ki saboda tsabagen rashin imani kina kallon halin da muke ciki a gidan nan shine ba za ki dinga dan taimakawa ba?
Ina taimakawa daidan ƙarfi na. Na gaje ne in ba da kuɗin da aka yi cefanen tuwon dare.
Aw, wato ku gori ma za ki mana kenan ko? In ban da ma Malam Kabiru da wani abu a duba a gan ku riɗa-riɗa a gabansa babu aure, ai abin sai dai a hankali. Yau ma ke za ki fanshi Malam Kabiru kuɗin cefane da na awo. Miƙo. To wannan me za su isa? Ki ƙaro kawai.
Kamar yaya ta ƙaro miki? Wai ma kuɗin me za ta baki?
Ke! Ki fita daga idona, ba da ke nake ba. To ko ke fa, ai a yi maleji yanzu kin ga ko da yadda faduka taliya ce, ai a ɗan ɓararraka a gidan ko? Yau, ko ke fa?
Ni na tafi.
To sai kin dawo.
Yawwa. Kin ga yanzu sai ki faɗa min maganar nan da kika so mu faɗa min ɗazu na dakatar da ke. Saboda aƙalla kin ga yanzu na samu natsuwa.
Dama game da maganar yaran nan ne. Akan maganar da muka yi da kai kwanaki.
Wace magana fa?
Daman maganar da muka taɓa yi da kai ne kwanaki. Akan zancen bikinsu. Ya kamata a ce an yi saboda lokaci yana karatowa.
A'a, to dakata. Ai ina tsammanin wannan maganar tun daɗewa mun riga mun gama da ita. Kin manta lokacin da nake faɗa miki cewa mu dakatar da komai har sai Bintu ta kammala karatunta?
Ni dai a shawarata, ko in ce a shawarci, ya kamata a ce an gaggauta bikin nan na yaran nan, kowa a yi a huta kawai. Fakat.
Lallai bisa ga dukkan alamu akwai wata gagarumar matsala da ta taso. Amma ni ki faɗa min me yake faruwa ne?
Na ɗau kalami da takarda, ban san me zan zana ba. Ga dai sha zuciya amma ban san ya zance ba. Labari ne na gaskiya, ba wai zancen ƙarya ba. Mai sauraro ka gyara zama don zancen kwai.
Zagayo. Oh.
Ya kai?
Hai. Ka gane? Wallahi sarewa ce nake ji kamar bata hau da salon waƙan ba sosai.
Samu ji sa ɗan saka mu ji yanda yi ko?
Na ɗau kalami da takarda, ban san me zan zana ba.
Ta yi mana.
Wallahi dan so dai a ce na ɗan sauƙi ta kaɗan haka, ka gane? Saboda
Yayi wallahi. Yayi, bashi haka yayi wallahi sosai.
To.
Kaga lokaci ma yana ja, ya kamata mu yi mu karasa. Kada sammakon da muka yi ya zama na banza. Ga 19:30 ta abin nan ko?
Eh, ya kamata a ce mun yi ma mun yi sauri saboda mu je asibiti mu dubo ɗan malam.
Me ya same shi?
Wallahi tsautsayi ne ya same shi. To amma dai yanzu ka shiga ka karasa ka fito, sai mu san yadda muka yi. Kuma me dai zan faɗa me faru, sai mu wuce mu je mu dubo shi tare.
Okay. Amma baka san wani abu? Wannan studiyon ya fi wancan. Allah ya tsarin yanayin studiyon nan ya fi wancan.
Ai kayan aiki man ka lura ai ba irin wancan ba ne ai.
Wallahi haba.
Komai yana buƙatar canji ai.
Sai da promotion.
Sai da promotion.
Bara zaga.
Ba da moto.
To ai sigar da kika faɗi maganar da ita ne, dole na yi tsammanin cewa wani abu ne mai muni mara kyau ya faru ko kuma yake gab da faruwa.
Ba komai, dama kan maganar da muka yi da kai ne kwanaki. Na yaran nan, kaga ya kamata a gaggauta a zo a yi bikin nan kawai a wuce gurin.
To wai ke da kike ta cewa a zo a yi bikin nan, a zo a yi bikin nan, akwai wani tanadi ne da kika yi ko wani shiri mai ƙarfi a ƙasa? Kin san al'amarin biki fa ba abu ne mai sauƙi ba.
Allah ni na shirya. Ni ko nan da sati 2 ma a zo a yi bikin nan. Saboda ni dama tuntuni ina savings akan wannan abin.
Idan ka ji makaho yana ai wasan jifa, to ya taka dutse ne. Amma tunda har kika faɗi haka, ni na fi kowa farin ciki da jin wannan. Saboda da Ibrahim da Bintu ai duka 'ya'yana ne.
Yawa ko kai fa.
Amma wani hamzari ba gudu ba. Kin san wannan maganganun da muke daga ni sai ke muke ta zazzagaya da maganar nan. Har yanzu ban kira yaran nan na ji daga bakin su ba.
To ai tuntuni ya kamata ka yi hakan kuma ba kai ba. So kaga ya kamata yanzu ka yi hakan. Ka ji ta bakin nasu ko?
Ok, ba komai, ni na san me zan yi.
To shikenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Anthony. Yawwa, je ka maza ka yi ta bita karatun naka.
To malam.
Kai ta yi sai ya zauna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Antali, kai ne ke tafe?
Wallahi akramakallah.
Sannu da zuwa.
Yau madalla.
Yawwa.
Ashe haka tsautsayi ya faru da Nasiru?
Wallahi ɗanta ne.
San ba ni da labari sai ɗazu a wajen sana'ata. Malam Musa tsohon soja ya zo yana labarin. Wallahi ban da labari da tun na zo na jajanta ma.
Ba komai ɗanta ne, yanzu ma ai baka makara ba.
Kuma wanda suka yi wannan ta'annatin an ce har yanzu ba a gano su ba.
Ba a gano ba ɗanta ne. Sai dai mun fawwala Allah. Muna ta addu'a kuma Allah ya kiyaye gaba.
Amin. Kuma an ce mahaifiyar tasa ma tana can asibitin birni, ita ma ba ta da lafiya.
Wannan haka yake ɗanta ne, sai dai ta jikin nata yayi sauƙi. Shi yasa ma na dawo saboda jikin Nasirin. Na bar 'yar uwarta a can wajen nata.
To Allah ya ba su lafiya.
Eh, amin.
Allah ya ba su lafiya.
Amin.
To ga wannan akramakallahu.
Ɗantani, baka gajiya da wahala?
A ba komai, ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Kuma dama akwai wata magana da nake so mu yi.
To, ina jin ka.
Ina so a shige min gaba domin ka san yanzu na fara neman aure.
To, kai, masha Allah. A ina kenan?
A nan garin Daɗin Kowa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nan baro.
Kallau.
Lafiya lau.
Kai, hannan ka biyo ni?
Sannu. Ya jikin naka?
Da sauƙi. Saboda har ciwon kama da nake ji yanzu ba na ji, da sauƙi dai.
Da sauƙi sosai kenan. To alhamdulillah, haka ake so. Ya kamar yadda na umarce ka baka shan magani kamar da na umarce ka?
A ina sha, dakta, ina sha.
To ga wannan, mai kula da kai idan ya zo sai ka bashi ya siyo wa'annan magungunan.
To dama dai ba nisa ya ba.
Ya ɗan fita waje ne ya samo min abin da zan yi breakfast da shi.
Ba matsala, Allah ya ƙara afuwa.
Na gode.
Malam, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ɗan
Su kuma Ubangiji Allah ƙara kiyaye su, Allah ƙara lafiya.
Amin. Amin ya rabbi.
Allah ƙara kiyayewa.
Amin ya rabbi.
Dama wucewa na zo yi, na je wajen Hambali mai shayi ne, to sai na zo ciya sai na hango mutumin nawa a gwan, na ce to ni ma bara in ƙara so in maka jaje.
Ai shi ma zuwa yayi min jaje.
Au to, madalla madalla, masha Allah, Allah ƙara kiyayewa malam. Allah sauke.
Yawwa ɗanta ne, wannan wace yarinya ce ka hango?
Akar makallahu, ina ganin magana a batta, in ya so na zo daga baya na maka bayaninta.
Ikon Allah. Naga ai ɗan bayar aminin ka ne, duk irin wannan batutuwan tare kuke zuwa da shi.
Wannan ɗin? To ba amini na ba ne ba. Akar makallahu, mun yi hannun riga da shi. Domin ni kaɗai na san irin zaman da yake yi da ni.
Ɗanta ne, me zafi haka?
Kin ga ki goge min tibin nan da kyau fa. Saboda duk wurin ya riga yayi datti. Ba dai har ka fito ba.
Wallahi na fito, kin sani da zumuɗi. Wai so nake, kin san na fi kowa farin ciki da abin nan al'amarin yaran nan Bintu da Ibrahim. Shine nake so yanzu na je na samu Alhaji Bukar mu zauna mu tattauna da shi. Kin san wannan maganar ta fi ƙarfin a yi ta a waya.
Gaskiya dai kam. Dama hakan shi ya kamata.
Yanzu ina Bintun take saboda na ji daga bakinta ko?
Bintu tana cikin ɗaki. Gimbiya? Kirawo Bintu.
To. To shi kuma Ibrahim ina yake?
Ya fita tun da safe saboda ya ce min yana da aiki.
Ok, to shi kenan. Hakan shi ma yana da kyau sosai.
Anti, ga ta nan zuwa.
To. Ci gaba da aikin nan.
Amma wato ina ganin idan har za a yi bikin nan na Ibrahim da Bintu, to za mu sa shi ne a ƙarshen watan gobe.
Ke, me haka, baki da hankali ne?
Akar makallau, duk abin da yake faɗi ko wasa ne. Duk abin da kaga ina yi masa, ni abin a cikin raha na ɗauke shi.
To ɗanta ne, ka dai ji abin da aminin naka ya faɗa. Duk wasa yake maka, duk cikin wasa ne. Don haka ka cire duk wani abu da yake cikin ranka.
Allah gafarta malam, ya dai faɗa maka ne. Amma ni kaɗai na san irin zaman da wannan yake yi da ni.
Abokina, wallahi Allah, wallahi tallahi na rantse da Allah, duk abin da kaga na yi maka a cikin wasa ne. Ka daina ɗaukan wani abu da yawa a zuciyarka. Wasa ne, raha ce.
To ka ji ɗanta ne, tun da har ya rantse, to kai kuma sai ka yarda da abin da ya faɗa. Kai kuma ɗan Bayero, Ka kiyaye, ka san irin wasan da zaka rinƙa yi masa.
Na'am, akaramakallahu. To akaramakallahu, in Allah yadda za a kiyaye.
Yawwa, to kaga hakan yayi kyau. Yawwa ɗanta ne, za mu ci gaba da magana ne ko sai ka sake dawowa? Domin ina sauri zan je asibiti.
Ina ganin akaramakallahu a batta, in ya so na sake dawowa ko kuma abin yakan kama zan zo in ma bayani insha Allah.
To shikenan. Allah sa mu ji alkhairi.
Amin amin. Allah ya ba su lafiya akaramakallahu. Allah ya ba su lafiya.
Ki goge mun wurin nan sosai, bana son na ko ɗigon ruwa.
To anti.
Abin da ya sa na kirawo ki game da dangantakar da ke tsakaninki ne, ko kuma in ce alaƙar da ke tsakaninki da ɗan uwanki Ibrahim. Mom ɗinki ta riga ta sanar da ni dukkan abin da yake faruwa a tsakaninku. Kuma na yi matuƙar farin ciki da jin haka. Shi yasa na ce ba zan zartar da wani hukunci ba sai na ji daga bakinki. Shin da gaske ne kina son Ibrahim? Good. To yanzu kina ganin da za a sa Bikin ku nan da wata 2 masu zuwa, kina ganin ba zai shafi karatunki ba? Alhamdulillah. Ya yi kyau sosai. Tashi ki je, Allah ya miki albarka.
Amin, Daddy.
Yanzu kaga abin da nake gaya maka ma game da yaran nan ko?
Kwarai kuwa.
Ka tabbatar yanzu suna son junansu.
A'a, yo ai ni yanzu na ga dahir. Wannan kamar an yi an gama.
Idan kin gama, ga kayana can na fito miki da su. Ki tabbatar kin wanke min su, kin ji ko?
Na ji.
Kai, to yanzu mutumi na waƙa dai ga ta an yanko ta.
To masha Allah.
Eh.
Gaskiya ne.
Wallahi dai ba da sa'a.
Amma ka san wani abu?
A'a.
Mun jima ba mu yi aiki mai daɗin wannan ba.
Kai, aikin nan yi daɗi.
Yayi matuƙa.
Ai kai ne.
Yayi daɗi wallahi.
A wurinka ne, kai da kaje ka saki wasu baituka masu ma'ana eh.
Kawai dai aiki yayi kyau.
Ai dole ma mu kunna waƙan nan mu ƙara jin waƙan nan.
Ai mun ji yayi.
A'a, kai, mu sa waƙan nan mu ji ta.
Lokaci yana ƙurewa, kai kace za mu je mu duba Nasir.
Eh, kai ko za a duba Nasir confirm, amma dai ka tsaya mu ɗan ji waƙan nan fa ta yi fa.
Sai an ƙara
Eh.
To shikenan.
Rika jin da waƙa kai.
Addini ilimin boko da akwai sha'awanta.
Farkon sunanta a'a ba za na faɗa ba, ku yo duba. Wance tashi a hankali bishiyar zuciya sai ta yi.
Mu je mu duba wannan sarkaji.
Gaskiya dai.
Kai, waƙan nan ta yi. Ba a ci a komai.
Wallahi kan yayi kyau sai aikin.
In kina ci ki ɗauko kwano na zuba miki. Ba magana nake miki ba?
Magana ne?
Ban sani ba. Wato kina ji na shine kika yi shiru ko? Kina so ki mayar da ni mahaukaciya kenan ko?
To ai ni na zaci ba da ni kike ba, shi yasa.
Awo, in ba da ke nake ba to da wa nake? Ko akwai aljanu a gidan ne?
To wa ya sani, abu a duhu, aljanun ma ai ba za a rasa ba.
Ban nan. An shi.
Me wannan kuma?
Naki ne ke da Madu.
Dan wannan abincin? To wannan abincin ai ko Madu ma ba zai isa ba barantana ni.
Awo, da kika samu ma na baki, in ba kya ci ba ni kayana.
Kamar yaya in baki kayanki? Kawai in za ki karo ki karo, amma wannan abincin ba zai ishe mu ba.
To ba zan ƙara ba. Haka ne niyyar zubawa.
Kuma na ga yar uwata ce ma ta ba da kuɗin abinci.
Wallahi ki fita daga idona. In ba haka ba kuma zan lakkaɗa miki duka a gidan nan mai isarki.
Daɗi.
Assalamu alaikum. Eh, na ɗan je unguwa ne kaɗan. A ba wani daɗewa zan yi ba, yanzu zan dawo. Insha Allah nan da minti 40 zan dawo. Lala mu ɗan shiga mu duba gayan nan mana. Kawuna ne ta kira na wajen sau huɗu yana kira na kenan bai same ni ba.
Okay.
Ina ji a cikin.
To ni zan fita in ɗan zazzaka ko na samu na annabi. Sauran idan Malam Kabiru ya dawo gidan nan ki ce masa na tafi bara.
Ha. To me zan ce masa in ya tambaye ni ina kika je kenan?
Ki ce masa na tafi barka ko dubiya.
To shikenan, na san me zan ce masa. Ce masa zan yi Laura ce ko kuma Biba mai ido ɗaya ta haihu.
Gidanku. Ka ji ni da yarinya in nema samammiya? Yanzu ke ko ɗan abin nan ma da zaki faɗa ma ba za ki iya faɗa ba.
To shikenan, na san me zan ce masa, a dawo lafiya.
To ko ke fa?
Sai na dawo. Allah ya nufa.
Za ka ci abincin ƙaro maka? In ƙara ma? An gama.
Amma gaskiya ko su waye suka sa aka yi maka wannan aika-aikar sun cuce ka.
Bashir, ai kun san wannan abu in kadara ta zo mutum bai da tsambi bai da dabara.
Ni gaskiya ni abin ne ma yake bani mamaki. Wai su waye suka aikata maka irin wannan rashin mutuncin haka?
Abi, irin wannan abin shi ake cewa duka ba kama suna.
Kamar ya duka baka masa suna. Wato ma ka san su waye suka aikata maka kenan ko?
Ƙwarai kuwa na sani. Amma dai kawai abin magana na haka nan kawai ba na so abin ya fito fili ne.
Wannan wace irin magana ce? Yaya mutanen da suke niyyar illata ka sannan kuma ka ce ba za ka faɗi sunansu ba?
Bashir, tunda dai abin ya zo da aka ba su illata ni ba. Abin magana kawai na yafe.
Kai, na rantse da Allah sai ka gaya mana su waye suka aikata maka wannan, ba wanda zai ci banza wallahi.
To, tunda ku abokaina ne zan faɗa muku. Amma dai dan Allah ku ban magana nan kawai, abin magana kawai ta wuce.
Eh, mun ji, faɗa mana su waye suka aikata maka.
Mahaifiyar Stephanie ce. Kawai da na ce ina soyayya da ita.
Nasir, me kake faɗa?
Kaga Alhaji Buba, hamshakin hamshakai kuma attajiran attajiran daɗin kowa.
Kaga Hajiya da manyan gari. A baku naku daban.
Delin dai Alhaji da Hajiya sai ku.
Ai in taƙaice miki, in Allah ya yarda aikin hajin da za a yi bana ko baɗi da ke za a yi shi.
Da gaske Alhaji?
In Allah ya so.
Ai irin ku idan suka yi magana tabbata take yi.
Hajiya Delu.
Na'am.
Kin ganni nan? Ki ƙare min kallo da kyau. Na yi miki alƙawari. Aikin hajin bana haɗe da umara da ke za a yi.
Da gaske Alhaji? Kai Allah na gode maka. Allah ya ji kan Hajiya Shatu.
Amin, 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 amin. Amma fa akwai wata baya.
To.
Akwai sharaɗi kafin na cika miki wannan alƙawarin da na yi miki.
Wane sharaɗin kenan don Allah Alhaji? Kawai koma menene? Na yi maka alkawarinsa zan yi shi matuƙar za ka kai ni ƙasa mai tsarki.
To ina jin ka.
Allah gafarta malam. Mu za mu koma.
To Ibrahim, sauka lafiya. Allah ya saka da alheri. Mun gode.
Nasiru, Allah ya baka lafiya.
To Aibi, na gode.
Allah ya kiyaye.
Na gode.
Yanzu ashe Nasir, duk irin nasiha da nake ma ashe baka ɗauka ba. Dama iyayenta su ma ba sa ƙaunar alaƙar ku. Tun daga shi sun yi yunƙurin halaka ka, amma baka daina neman yarinyar nan ba.
Dan Allah malam ka yi haƙuri.
To yanzu gashi nan. Rashin jin magana ta ga abin da ya janyo maka.
Ka yi haƙuri malam dan Allah. Wallahi ni ma ba a san raina ba ne ba. Amma dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mu.
In dai wannan ita ce buƙatar ka Alhaji, to ka sha kuruminka. Ai daman tun farko ba a sa ni a ciki ba ne, da yanzu magana ta ƙare.
Delu.
Na'am.
Ai da na ga na sami mai gidan. Ina nufin Malam Kabiru.
Na'am.
Sai nake ganin na ɗaura akuyata a gindin magarya. Kin gane ko na zo gindin maganin. Gaba ɗaya abu sai ya zo ya gagara yadda dariya ta gagari kare.
To.
Malam Kabiru ya dinga zuwa min da irin son zuciya irin nasa na rasa gane kansa.
Ahab, ai bara a kufai kenan. Malam Kabiru ba zai iya jawo hankalin biya ba.
Ni ɗin nan Delu, ni zan iya janyo hankalin yarinyar nan.
Yawwa Delu. Ki yi duk mai yiwa, duk yadda za ki yi ki shawo kanta.
To.
Kin ga in kika shawo kanta, ni kuma zan zama a cikin masu cika alkawari. Zan cika miki alkawarinki na haji da umara.
Ka sha kurminka Alhaji. Ai magana ta ƙare.
An gama. Ga wannan. Ki fara taɓa.
A yi haka?
A haba, ki riƙe riƙe. A sai sabulu.
Na yi godiya.
Babu damuwa.
Na yi godiya.
Ba damuwa, wannan ba wani abu ba ne.
A sauka lafiya.
Yawwa, sai an jima.
Sai ka ji labari kyakkyawa.
Yawwa Delu.
In Allah ya.
Zan ƙarasa.
Yawwa.
Na gode.
Assalamu alaikum. Aishatu. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya tsaya ki shanya miki, tsaya shanya miki. Bari mana.
Don Allah ka daina wasa, ka bari in yi aiki na.
Kamar ya in bari? Ke kin ga Gimbiya, gaba ɗayan ki ma yau aikin da zaki a gidan nan ni zan yi su saboda bana so ki rinka shan wahala ko?
Haba Aibi. Don Allah ka rabu da ni, ka ƙyale ni in yi aiki na.
Wai kamar ya rabu da ke ne? Wai wannan Gimbiya ma dan sani ce kuwa? Ni ne fa Ibrahim Ibrahim naki.
Ni dai na gaya maka don Allah ka bar ni in huta. Ka bar ni in yi aiki na mana.
To shikenan. Tunda na ga baki so, Allah ya baki haƙuri, ki ci gaba da aikin ki, kin ji? A barki lafiya.
Ba kuka ba za ka yi Nasiru. Addu'a take buƙata halin yanzu.
To babu, zan yi mata.
Yanzu zan je can birnin in samo mota da za a ɗauko ta.
Allah ji kanki inna. Allah gafarta miki.
Ka yi haƙuri.
Malam, tunda jikin na samu sauƙi bari zo mu je.
A'a. Ka bari su likitocin su sallame ka da kansu. Albashi ko jana'iza ce ka samu. Bari in je in shirya yadda za a yi.
Kina ina? Fito, fito, fito. Ko biki ji ni ba ne?
Babu Delu, magana kike yi ne?
Ban sani ba. Waye ya ɗebi abincin nan?
Babu Delu, ni na iba. Ni da Madu ne ba mu ƙoshi ba, shine in shiga ɗauko tukunyar na ƙara mana.
Lallai yarinyar nan rashin kunyar taki ma hawa take yi.
To ai gani ne ba mu ƙoshi ba, shine na ƙara mana muka ci. Kuma na ga kuɗin girkin nan Gimbiya ce mai bayarwa.
Iye. To da kika ɗiba ke kika ajiye? Iye? Dama kin ga ɗanyen aiki in fashe miki bakin nan naki na fitsara mara kunya. In ita ta bayar ita ta dafa mu? Ba sai yadda na ga dama zan yi ba?
To shikenan Alan Gubro. Ai da ni alkawari ne maka. Duk yadda dai ta kasance ni zan sanar da kai. Eh, duk yadda aka yi ni zan sanar da kai. Ai na riga na riƙe alkawari. In dai hakan ta faru zan sanar da kai duk yadda ya kasance. Eh, haka ne. Shikenan, na gode, sai ka ji ni. Yau da yi shuwalba. To, shikenan. A'a. Ibrahim, yau ina ka shiga ne haka?
Na je studio ne da sassafe saboda akwai kwantan aikin da muka bari jiya.
Hakan ya yi kyau saboda ni ma ina son haka. Wato abin da ya sa na kira ka, akwai ta muhimmiyar magana da nake so za mu yi da kai ne. Amma da za ka zauna kan kujera ai da zai fi ko?
A haka wannan ma isa, ba komai.
Dama antinka ce ta yi min bayani kuma ta zano min gaba ɗaya alaƙar da kuma dangantakar da ke tsakaninka da 'yar uwar taka Bintu. Ita ma Bintu na yi kiranta, ta sanar da ni cewa lallai ita ma tana son ka.
Kaga ba zan yanke hukunci ba, dole sai na ji daga bakinka. Daga nan kuma abin da ka faɗa in miƙa ta ga magabata saboda a fara shirye-shirye. Kai nake saurare, Ibrahim.
Kawu, ni ma ina ƙaunata.
Ah, masha Allah. Masha Allah.
To amma kawu, wani hanzari ba gudu ba.
Hanzari kamar yaya?
Ina roƙonki dan Allah ki faɗa min abin da na yi miki kin mun wannan azabar. Ni kuma na miki alƙawari ko ma menene zan gyara.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Dama ƙauna ƙauna ce. Kowa burin sai ya gana su cikin daula. Gimbiya, kada ki bari wannan damar ta wuce ki.
Ina ganin hakan ba mai yiwuwa ba ne a yi.
Kowa a garin Daɗin Kowa ya san gurin nan ɗanta ne ba biya yake ba.
Kuma wannan yunkuri naka ba abin da zai haifar illa ya ƙara jefa ƙyayyama a zukatan mutanen gari.